أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wadda muka saba muna gabatar da karatun littafin Izziya a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, wadda muka saba gabatarwa dukkan sati. A sha Allahu, a karatunmu na yau za mu tashi fasalin da zai mana bayanin zakar dabbobi, wanda wannan shine karatu na 37 a cikin jerin karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai tarin albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun fi zakatin ni'ami wa hiya al-iblu wal baqar wal ghanam ma'lufatan aw sa'imatan amilatan aw muhmala, ولا تجب في غيرها من الخيل والبغال والحمير والرقيق، ولا في المتولد من السباع والغنم. وشروط وجوبها أن تكون نصابا كاملا ملكا كاملا حولا كاملا مع مجيء الساعي إن كان. أما الإبل ففي كل خمس شاة جزعة، وهي ما أوفت سنة ودخلت في السنة ودخلت في الثانية من الضأن إن كان في البلد الضأن والمعز سواء أو الضأن أغلب. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu a'lam. Malam ya ce mana a faslun, rabewa, fi zakatin ni'ami, cikin bayanin zakar dabbobi na ni'ima, ma'ana dabbobin da addinin Musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda musulmi ya ci. Malam ya ce mana ana yi musu zakka. Su kuma dabbobin su ne ga sunan kamar haka. Ya ce mana wahiyar ibulu, su ne raƙumi, ma'ana daga kan raƙumi lissafin yake farawa. Walbaƙaru, sannan kuma da saniya, ita ma tana cikin dabbobin da ake yi wa zakka. Walganamu, da kuma tinkiya da akuya, dukkan su an kunsar da su cikin alganam, wato dabbobi ƙananu wanda ba su kai a shi saniya ba, su kai kuma raƙumi ba. Malam ya ce mana ma'alufatan, dabbobin wanda ake turke su ake ba su harawa. A wannan dabbobi su ne wanda za a ba da zakka a cikinsu. Sannan kuma akwai wanda su kuma ba turke su aka yi ba, a dabbobi ne wanda su ga sunan irin na Fulani ne, kiwo ake kora su gaba ɗaya. Kun ga dabbobin da aka turke, ai su already ba ma sa fita kiwo, ana samo abinci ingantacce, dusa, harawar gyada, harawar wake, su ake nemowa a dinga ba su. Amma shi kuma abin da yake ta ɓangaren dabbobin Fulani, su kawai ana kora su ne suna rayuwa tsakanin ciyawa da kuma ganye-ganyen da suke cikin bishiyoyi. To wannan su ma malam ya ce ana yi musu zakka in sun kai adadi. Sai ce mana amilatan, dabbobin waɗanda suke aiki ne, au muhmalatan, ko kuma wanda suke ɗaukan kaya. Ma'ana a yanzu idan har kana da shanu waɗanda ake sa musu amalanke, suke ɗiban yashi da ɗiban birji da wasu dako dai haka. To idan kana da amalanke wadda suka kai amalanke 15, idan kana da amalanke 15, ai mun san dukkan amalanke shanu biyu ne suke janta ba? To idan har kana da amalanke 15, kana da shanu nawa kenan? Na'am, kana da shanu 30. To wannan shanu 30 ne idan suka shekara, to idan shekara ta zagayo za ka nemo ɗan maraƙi ka bayar Wa Allah subhanahu wa ta'ala a madadin zakkar wa'innan guda 30 ɗin naka. Haka za a ci gaba da yi. Don haka su ma Fulani da sauran makiyaya suna da wasu dabbobi da ake ce musu muhumala, ma'ana dabbobin da ba su ɗaukan kaya, kawai su suna nan ne kiwonsu ake kora su su fita su. Su ma kuma Fulani suna da amilatan ɗin, dabbobin da su kaya suke ɗauka. Yanzu za ku ga idan Fulani za su yi ƙaura daga wani gari zuwa wani gari, akwai dabbobin da an ware su don irin wannan dakon kayan nasu. In ma masu kiwon raƙuma ne, suna da raƙuman da suka ware don ɗiban wannan kayan, za a loda musu shi. In ma buhuhunan abinci ne, za a loda musu. In ma kayayyaki ne na mata, za a loda musu. To ba za a ce in an zo fidda zakka, ai wa'innan su aikinsu ɗiban kaya ne, babu su ba. A dukkansu za a haɗa su cikin waɗanda ake kiwonsu ba sa ɗaukan kaya da kuma waɗanda ake kiwonsu kuma suna dakon kaya, dukkansu za a haɗa da su. Don haka misali, waɗanda suke da kamar dabbobi na amalanke, amalanken nan da na faɗa guda 15, kun ga amalanke 15, shanu 30 kenan. Sai a ce kuma mai shanun yana da garken shanu guda kamar 100 ko fiya da haka, wanda su kuma ana kora su kiwo ne, ba wannan dakon suke ba. To idan an tashi lissafin zakka, zai haɗa lissafin waɗanda ake korawa kiwo da kuma waɗannan dabbobin da su kuma ɗaukan kaya suke, da kuma shanu da ya turke su saboda wasu uzurrukansa, kamar na aurar da 'ya'ya, ko kuma idan an zo shekarar da za a yi noma, su za a siyar a siyo taki. Ai kun san duk suna wannan. Akwai dabbobin da suke warewa a dinga ba su kula ta musamman. Su wa'innan an tashi aurar da 'ya'ya, su za a kama a kai kasuwa a sayar, sai a samo kuɗin da za a yi wa yara setin gado da kwaba. Akwai kuma dabbobin da su kuma ana ware su, su ma ana musu kiwo na musamman domin za su fi kawo kuɗi a daidai lokacin da idan an tashi su kuma wannan taki za a saya da sauran garma da wasu iri da za a yi shuka a yi noma da su. To dukka idan an tara su na kowane fuska, idan shekara ta yi an tashi za a ba da zakka. Ba zakkar masu korawa kiwo daban, zakkar wanda suke tirke daban, zakkar wanda suke jan amalanke daban. A dukkan na mutum ɗaya ne za a haɗa su dukka sai a yi musu zakka. Shi ne abin da malam ya ce mana, au muhmalatan ɗin. Shi yasa za mu ji Alƙur'ani Allah yana cewa wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus. Allah ya ce akwai dabbobin da kuna ɗora musu kaya wanda su suke ɗaukar nauyinku, wanda idan ku ne masu dabbobin babu dabbobin aka ce za a ɗora muku wannan kayan, Allah ya ce ba za ku iya kai kayan inda dabbobin suke kai shi ba face sai ranku ya takura. Yanzu raƙumi ɗaya ana iya ɗora masa buhun hatsi shida, wani fiye da haka, kuma iya kwance za a gama lodawa. Amma lokacin da aka gama lodin, idan aka tashe shi zai yunkura ya tashi da buhu shida nan. Mu a cikin wane ne za ka ɗora masa hatsi buhu 6 ya miƙe da shi? Za a samu? Ba za a samu ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan, su ne motocin wancan zamanin kafin a samu mota. Don haka malam ya ce mana wala tajibu fi gairiha, zakka ba ta wajaba cikin dabbobin da ba wa'innan wanda muka ambata ɓangare hudun nan ba: raƙumi, saniya, tinkiya, akuya. In dai ba wannan hudun ba, shine Qur'ani za mu ji Allah yana cewa samaniyata azwaj ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce Auratayya guda huɗu, guda takwas ne wanda ake yi wa zakka. To, malam sai ce mana min alkai, kamar a ce doki, mutumin da yake da dokuna babu zakka a cikinsu ko sun kai su nawa, saboda ba a yanka su a ci. Amma idan fataucinsu yake yi, yana ɗibansu daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, to kuɗin dokunan kuma akwai zakka. Mun fahimta? Kuɗin dokunan akwai zakka, saboda ba a haramta yin a fatauci dokuna, ba a haramta ba. Saboda idan za a yi fataucin akwai wa'inda an kai musu su za su saya don su hau, ko ba haka ba? Kuma akwai wanda in an kai musu su za su saya don su yanka, ƙila su suna ci ba musulmai ba ne, da wasu ɓangarori irin wannan. Yanzu jaki, ai kun ga akwai waɗanda ba musulmai ba suna ci. To sannan fatar jakin a addinance za ku ga tana yin aiki a wasu ɓangarori wadda ɓangaren addini ya yarda da shi. Misali yin takalmi, yin jaka, wallet, ai kun ga duk ana yi da fatar jaki. To babu laifi, kun ga duk wannan harka ce ta arziki. Akwai kwanaki da aka yi lissafin cewar fatar jaki ta yi tashin gauran zabi. Ana maganar fatar jakin yanzu ta fi naman jakin ma kuɗi. Kun ga ana amfani da ita ne. Yanzu jakakkuna masu tsada da takalma masu tsada na fata, ai da irin wannan fatan ake. Inda za ku fahimci muhimmancin fata, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu sahabbai, kunci ya zo ya wuce ta gurin wasu mutane, akuyarsu ta mutu. Da akuyarsu ta mutu, sai Annabi ya ga suna jan akuyar za su je su jefar da ita. Sai manzo Allah ya ce musu, a'a, ya kuke janta haka? Sai suka ce, ya Rasulullahi, ta rasu ne. Annabi ya ce, a to dan ta mutu ba za ku yi amfani da fatar ba? Suka ce, kamar ya? Annabi ya ce, a feɗe ta ku cire fatar, fatar za ta yi amfani, naman kuma sai a nemi karnuka ko wasu halittu dabbobi da suke cin nama a ba su, sai a je a yi amfani da fata. To kun ga kenan amfani da fatar dabbobi ba ne. Wannan shi ne. A malam ya ce mana amin alkaili daga doki, wal bigali da alfadari. Shi ma alfadari musulmai an hana su ci, amma kuma in ka tara su da yawa kana uzurrukan ka da su babu zakka. Wal hamiri, a jaki ma babu zakka a kan sawar raƙiƙi da bawa, in ka tara bayi do yawansu ba a ba da zakka a cikinsu. Wala fil mutawalladi min az-zibai, malam ya ce mana ko abin da aka haifa daga namijin barewa, a shi ma ba za a ba da zakka a cikinsa ba. Wal ganami da akuya. Ma'ana yanzu idan a ce yanzu kun san da ana kusa da jeji, to ko yanzu ma dai makiyaya ai suna tafiya jeji. To a ce jejin akwai barewu a wurin da yawa. To idan barewa, namijin barewa ya zo ya ba akuyar makiyayi ba fulatani, sai ya mata barbara, ya mata barbara sai ta haifi a ɗan barewa ita akuya. To da ta haifi ɗan barewa, wannan ɗan barewar in an tashi sa'i mai karɓan zakka ba za a ce za a ba shi wannan ɗan barewar a matsayin zakka ba. Malamai suka ce amma in an zo ana lissafin dabbobin bafulatani za a haɗa da wannan ɗan barewa, domin za a iya yankawa a ci. Wannan shi ne. Malam ce mana wa shuruɗu wujubiha, dokar wajibcin zakka, an takuna nisaban, ta kasance ta kai nisabi, ma'ana ta kai ma'aunin zakka. Milkan a nisaban kamilan, ta kasance ta kai nisabi, ma'ana ma'auni cikakke, ma'ana Su dabbobi, akuya, tinkiya, rago, a duka wannan ɓangaren tinkiya ne, saniya, raƙumi, su zama sun kai ma'aunin da shari'a ta yanka cewa za a ba da zakka in sun kai. Milkan kamilan, malam ya ce mana kuma ya zama mallakar mutum ɗaya ne, mallaka cikakkiya. Ba zai yiwu yanzu a haɗa zakkar a ce ai dabbobin na wane ne da na wane, wane yana da awaki 20, wane ma yana da awaki 20, sai mai karɓan zakka ya zo sai ce ku haɗa su guri ɗaya a ba da zakkarsu. Ba zai yiwu ba, sai kowane ɗaya daga cikinku sai nasa ya kai awaki 40 sannan za a karɓi zakka. Ba zai yiwu a karɓa a haɗa mallakar wani da na wani a karɓi zakka ba, sai sun zama mallakar mutum ɗaya. Sannan mallakar mutum ɗayan su zama haulan kamilan, sun cika shekara. Idan ba su kai shekara ba, ba za a karɓi zakka a kansu ba. Ma'a maji'i sa'i, malam ya ce tare da zuwan mai karɓar zakka, in kana, idan akwai mai karɓar zakkar a garin. Idan akwai mai karɓar zakka wanda shari'a ko hukuma ta ayyana shi, ta ware shi, ta ce shi ne mai karɓar zakka, to wannan zai dinga bi guri-guri yana karɓo zakka. Idan ya ji kuma akwai receipt da zai dinga ba su. Duk wanda aka karɓi zakkarsa, to za a yanka masa receipt a matsayin an karɓi zakkarsa, saboda kar wani ma na wani ƙauyen ko wata jihar, idan shi Bafulatanin ya kora dabbobinsa wata jiha, a tare shi a ce za a karɓi zakka. Wannan shi ne, akwai shaida da za a dinga ba su da date da komai. To amma kun ga yanzu ai da yake harkokin sun caccanja gwargwadon canjawar zamani, mulkin Turawa, wannan mulkin gwamnatin boko da ake yi ta karɓe jagorancin a hannun masarautu. Yanzu ba ma a kulawa da karɓan zakka, kawai sai dai a sa muku haraji ta wata fuska, da wanda ya kai ya ba da zakka da wanda bai kai ba, oho, kowa ma sai ya bayar. To wannan shi ne. Shi yasa mutanen nan, ta inda za ka gane ba Allah suka nufa ba, ba al'ummar ce a gabansu ba. Lokacin da suka cire tallafin man fetur, cewa suke yi ai masu kuɗi ne, wasu manya ne suke ribata da abin, wasu manya ne suke amfana da abin, yanzu za a cire kowane talaka zai amfana. Da haka aka yi ta maganganu, masu goya musu baya suka goya musu baya, waɗanda ba za su goya musu baya ba suke kin goya musu baya. Amma dai a lokacin shi shugaba Tinubu bai ma jira feedback na mutane ba, bai ma jira amsa na amsa waɗanda yake shugabanta ba, cewa sun yadda cire tallafin man fetur ko ba su yadda ba, oho musu, ko suna so ko ba sa so, sai ya cire. To yanzu ga zancen revenue a wannan tax ɗin nan da aka zo aka ɗora wa mutane, shi ma ya san al'umma ba sa so, amma saboda yana shugabancin, kamar iyakansa kawai yake wa shugabancin da ra'ayinsa. Ku jama'ar da yake jagoranta da 'yan majalisunku, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko kuna so ko ba kwa so, kawai an zartar da hukunci kaza, kawai sai dai ku yi haƙuri. Kun ga wannan jagorancin, jagoranci ne da za mu buƙaci dukkanin 'yan ƙasa shekaru masu zuwa da za a yi canji 2027, dukkan mu lashi takwabin Tinubu ba zai koma. A wannan shi ne abin da ya kamata mu lashi takwabin Tinubu ba zai koma kan mulki ba, saboda yana jagorancin a kansa yake wa jagorancin, ba a al'umma. Shi kuma duk wanda ka gani yana mulki a tsarin demokradiyya, shi wannan mai mulkin gwamna ne, shugaban ƙasa ne, Sanatoci ne da dukkan sauran wanda ake zaɓa. Kai ne fa da yaron gidanka a misali, saboda ai waki yaronmu ne, mu muka sa shi aiki. Tinubu yaron 'yan Najeriya ne wallahi. Gwamna ma yaron 'yan jiha ne, sun ɗora shi ne ya yi musu aiki. Idan yana yadda suke so ya ci gaba da zama a gurin, in baya so kuma su sauke shi su ɗora wanda zai musu yadda suke so. Kama kun ga abin tausayi da abin dariya, yaron gidanka yanzu shi kake tsoron ɓacin ransa, yaron gidanka shi kake tsoron hukuncin da zai yanke, yaron gidanka da ka ɗora shi kake tunanin yanzu zai yi wani abu, wai sai yana he kana neman yardarsa, kana ba shi haƙuri, iya cewa yaƙi. Kun ga ai zancen demokradiyya ba demokradiyyar ake yi. Kun ga ya zama ba democratic ba ne, ya zama autocratic ake yi. Don haka tsarin yana buƙatar dukkan 'yan ƙasa mu lashi takwabin ba ma buƙatar Tinubu shekara mai zuwa 2027. Tinubu ya koma Legas da zama, ya je ya huta abinsa, mu kuma mu zaɓi wadda muke ganin zai mana. Wannan shi ne abin da ya kamata. Amma mai ta zama ana wani lallaɓa shi, sai ka ce wani irin dama kansa yake mulka. Kawai mu nemi cewa muna buƙatar gurin kawai ya sauke ba mu gurin kawai. Wannan shi ne. Da kun ga sun zo sun ƙwace mulkin a hannun masarautun gargajiya. Yanzu idan ka je masarautar nan ta Fika, idan aka ce maka wane ne sa'in Fika, menene ma'anar sa'i? Mai bin mutane ya karɓo zakka. Don ka je ka yanzu title ɗin sa'i ɗin kawai sai dai a nemi wani hamshakin mai kuɗi sai a danka masa kawai. Shekara in ta yi ko wasu watanni ya zo ya gaida fada ya ajiye abin da zai ajiye. Mun gane? Wannan shi ne kawai. Don haka tsare-tsaren ya canja. Duk wani mukami da ka sani a musulunci da aka yanka shi na wane ne, to yau sunan yana nan akan wani, amma shi ma bai san aikin ba, saboda ba a aikin. Hukuma kawai ta ƙwace abin a hannun masarautun gargajiya. Sai dai Allah ya taimake mu. A malam ya ce mana ma a maji isa'i, tare da zuwan mai karɓan zakka, in kana, in ya kasance. Kun ga sunan mai zuwa ya karɓi zakka ne sa'i. Kun ga yanzu in aka nuna maka sa'in masarautar Fika, sai kaga dukkan wanda ake zuwa a karɓi zakkar a gurin su ya biyu su kuɗi da yawansu. To kun ga ta yane ne zai je ya karɓo zakka? Shi kawai uzurinsa yake dai, wannan title ne kawai da aka naɗa shi. Sai dai Allah ya taimake mu. To ina ganin za mu haƙura haka nan matsaya, saboda ba mu fara karatun da wuri ba. A idan da tambaya ko ɗaya ko biyu sai mu amsa insha Allah, sai mu yi addu'a, sai mu yi sallah insha Allah. Na'am. Na'am.